Lakin rasulu wallazina amanu ma'a, manzon Allah da wanda suka yi imani tare da jahadu, sun yi yaƙi da me? Bi amwali, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu. Ulaika lahumul khairatu, sun tara alhairai. Wallahi sahabin manzon Allah guda ɗaya, sahabin manzon Allah guda ɗaya, in duk za mu duk taron nan namu gaba ɗaya, a ƙaro irin mu, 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 a tattara aikin mu, bai kai na sabon manzon Allah guda ɗaya ba. Wallahi bai kai ba. Waɗannan bayan Allah da kuke ji da gani, ƴan uwa, wallahi abin da bayan Allah nan suke yi, suka riga suka gabatar da yardan da Allah yi su wazo ne. Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu. Su fa Allah ya yarda su ne, sun yarda da Allah. Su ba su da wani abu ne sai manzon Allah. Sai na Abubakar sun fito daga gari Sauri za su nufi Madina, ga kuɗi babu abun saya. Sai suka zo da rumfan wata mata, Ummu Ma'bad, he mata Ummu Ma'bad. Suna zuwa rumfan Ummu Ma'bad, sai suka tada abinci ya ƙare, babu komai. Abu Ma'bad mai gidan baya, sai matar gidan. Sai na Bakar ya je ya ce, Allah, alƙadid naki, kadid da kike yi ya ƙare ne? Ta ce kadid ya ƙare. To menene a gidan nan? Ta ce babu komai, fatake duk sun gama sai abincin nan ma ga waɗansu baƙin suna nema ba su samu ba. Sai manzo Allah ya ce, Abubakar, tambayo ta mana, wai a gidan babu awaki ne? Aka tambaya, akwai awaki gidan? Ta ce duk awakin gidan ba sa, sun tafi kiwo, sai wata wanda ba za ta iya tafiya ba ta kwanta. Sai manzo Allah ya ce a je a ɗauko ta. Umma ba ta ce me za a yi da ita, ba fa za ta iya tashi ba. Ya ce a ɗauko ta. Sai na Abubakar ya kinki mota ya zubar da ita gaban manzo Allah, duk ta kwanjale gaci. Annabi na dafa bayan ta sai ta miƙe. Zumbur fa. Tana miƙewa sai manzo Allah ya taɓa harɗanta. Wallahi ƴan uwa, da aka fara tatsan nono, manzo Allah ya ce a tatsi nono, sai da aka cika masaki masaki guda uku manya manya. Manzon Allah ya sha nono, sai na Abubakar ya sha, bakin da ke gidan suka sha. Ummu ma badde tana gefe ne tana kallo. Sai ta zaga ta cewa sai da Abubakar, kai, wannan saurayi kyakkyawa wane ne shi? Ya ce a kya samu labari gaba. Kawai suka wuce a wasu sun tafi, sai ga mijin ya dawo. Yana zuwa ta ce, ya ce, kai, ni la ashammu riha Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina jin wani kanshi ne kamar kanshin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke waye zo gidan nan? Sannan ta ce, mai gida, kaji kaji. Ce ina suka nufa? Ya ce ai sun buna haka ne. Ina annabi ya wuce da tako ɗaya ba abin shi a same shi. Tako ɗayan annabi ya ko ka kure malejin gudun ka ba za ka same shi ba. Sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ummu Abu Mabad ya bi yayi yayi bai ga manzon Allah ba. Matar tana bin shi tana ji wai wane ne? Ya ce huwa khairun nasi Muhammadu bin Shi ne ta ce haba, ni na ga abun mamaki, kaji kaji, dubu akuyan nan mai ciwo ta warke, dubu yadda take ba mu nono, kuma ya ce za ta ba mu nono ne shekara guda.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ta tatsa ta sayar, gobe ma ta ƙara tatsa. Arziki ya zo ko? Ai duk wanda ya riƙe manzo Allah arziki ya zo. Duk wanda ya ce bai neman taimakon Allah, wuta bal bal bal. Ko ba zai je wuta ba? Dan uban shi ko bai so ya ma kusa. So da ka mulki Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'adda Allah lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. An tanada musu aljanna wanda korami ko guri karkashi, khalidina fiha, makaddaran zama ciki. Zalika fawzul azim. Yan uwa, a ce an shiga aljanna, wannan shine babban rabo. Allah ka ba mu wannan rabo. Ubangiji, ba mu da ƙarfin da za mu bi ka yadda kake so, raunana ne mu, amma Allah kana da ƙarfin da zaka gafarta mana. Allah, idan kai mana gafara, Allah babu abin da ka tauye shi. Da za ka zuba mu aljanna, Allah baka ragu ba. Allah, in kai mana azaba, ba abin da azaban mu zai kare ka, ba zai kare ka ba. Na kai mana rama Allah, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وجاء المعذرون برقام التاء في الأصل في الزال المعتذرون من الأعراب، ما سنما hanzari cikin Laraba, ila nabi na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun zo wajen manzon Allah li yuzana lahum, dan yi musu izini, fil uqud, nan su zauna, li uzrim, dan azri, fa azana lahum, Ya ce ku je ku zauna. Wa qadal ladina kazzabu Allah, wanda suka yi wa Allah ƙarya, wa rasulahu, da manzo Allah suka zauna. Allah yana kishin Annabi Muhammad Daidai da ya sa wani abu ya faɗa ba Annabi, Allah bai so.
sallallahu alaihi wasallam.
Dubi da Allah, allazina kazzabu Allah wa allazina kazzabu Allah, aka ce wa rasulahu bin nasbi. So da ka fil ida'i imani min al munafiqil arabi, da munafiqan Laraba sun wa Allah ƙarya, sun wa manzon Allah ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayusibul lazina kafaru minhum, daga sannu wanda suka yi kafirci cikin su, za a samar musu azabun alimun, azaba mai raɗaɗi. Laysa alal du'afai.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين
Bishali. A zai bishali a dawo.
والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه.
Amma yana yi kuwa? A ya koma farko, a koma farko ba mu ji ba. Muna son mu ji Qur'ani.
لكن الرسول ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Laisa alal du'afa, raunana kaman tsofaffi ba su da laifi. Wanda suka nemi izininka kamar tsofaffi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su da laifi. Laisa alal du'afa. Wa akhraja Ibn tariq al-Ufi an Ibn Abbas, daga da Abbas kana ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya umarci mutane an yab'asu gazaini ma'ahu wa ja'a usbatun min ashabi, kowa ya kawo mayaki ta gefensu. Sai waɗansu yanki cikin Laraba suka, kamar Abdullahi bin Ma'qil al-Muzani, kala ya ce ya Rasulullahi, ahmilna, ka ɗauke mu. Baƙala, wato kamar wasu raunana ne suka zo suna kuka, suka ce ya Rasulullahi, muna son tafiya yaƙin nan Badar da nisa, gashi ba mu da komai, amma ka taimake mu ya Rasulullahi, duk yadda za a yi, ka san yadda za a yi ka ɗauke mu je yaƙin, ba ma son mu zauna. Suna ta damuwa, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam, suna hawaye saboda lalle su sun matsu su je yaƙi. Ga kuma wani da dukiyar shi da komai da lafiyar shi, kuma yana neman yadda zai makale ne ba zai je ba. Abubuwan nan rabo ne, rabo ne. Wala alal marla, ko marasa lafiya kamar makafi, kamar yan kumami. Ka san wani haka zai shekara zai yi hukun hukun ɗan cikin nan kwarkwar ba lafiya. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna, ko wannan da ko waɗanda ba su samu abin da za su ci ba fi jihad, ba su da guzuri. Harajun, waɗannan duk ba su da laifi. Ru'afa, marala, a'ama, zamina, a'araj, duk waɗannan ba su da laifi. Ismun fi takallif idza nasahu lillahi wa rasuli. To amma fa ko su ɗin in suka zauna a gida, ya zamana bayan zamansu a gida ba su riƙa yin gulmace gulmace ba. Ba wai zama ne na gulma ba. A sun zauna ne suna ta zikiri, suna istighfari, suna salati ga Annabi Muhammad. Wallahi yan uwa, mai makan mu faɗa, wannan duniyar da kuke gani ta wuce wasa. Duk barazanar da wani zai maka, ko shi waye, ya zo ya ce maka wai su ne Ahlus sunna, Ahlus sunna, duk wanda suke maganan Ahlus sunna yanzu a wannan zamanin, wallahi tallahi yan damfara ne, ƙarya suke, ƙarya suke. Duk duniya yanzu ba wanda ba ɗan ɗariƙa ba ne, ba wanda ba ɗan ɗariƙa ba ne. Ni dai ban san shi ba wanda zai ce shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, wallahi ba shi. Misali, idan ka ce baka ɗariƙar Shehu Tijjani, Ana tare da ni da kyau? Ba ka ɗariƙan Shehu Tijjani domin Annabi bai yi ɗariƙan Shehu Tijjani ba, ka ce na'am sa ya yi daidai. To yanzu bari in yi tambaya guda biyu. Ƙur'anin da kake karantawa yanzu wanda yake rubuce, Annabi ne ya rubuta ko waye? Annabi ya bar duniya a yaro ne, afuwan laka. Annabi ya bar duniya ba a rubuta wannan Ƙur'anin ba. Ba Annabi ya rubuta ba, shi Annabi an aiko shi da shi ne. Amma rubutun sai bayan bayan shi aka yi. Kaga yanzu in ka karanta wannan Alƙur'anin, ka karanta shi ne akan ɗariƙar Sayyidina Usman. Kuma idan za ka karanta Alƙur'ani, dole ka karanta akan ƙira'o'i ɗayan bakwai, ko Warsh, ko Hafs, ko Ƙalun, su ne aka fi yanzu. To idan ka zo ka karanta Ƙur'ani a Warshi, na Imamu Warshi ko na Imamu Hafs, to don Allah, don Annabi, ɗan uwa wanda yake karatun Imamu Harshi da Warshi, ka tambaye shi, Annabi ya yi karatu da Warshi ko da Hafs? Abubakar ya yi, Umar ya yi, Usmanu ya yi, Sayyidina Ali ya yi, duk ba su ba. Annabi bai san Warshi ba, bai san Hafs ba. Ya dai ce an saukar da Ƙur'ani a kan harshe bakwai. Wannan guda bakwai ɗin nan, idan ka ce da harshe, to Annabi dai bai faɗe shi ba. In kuma ka ce Annabi ya yi karatun Warshi, to kenan yanzu Annabi almajirin Warshi ne, yana ɗariƙan ƙira'an Warshi, ko yana ɗariƙan ƙira'an Hafs, ko yana ɗariƙan ƙira'an Ƙalun? Duk Annabi bai yi ba. Sana kan baka yi wancan ɗariƙan ba, za ka zo ka yi wani kuma wanda Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba. Kuma babu inda aka samu aka. Amma mu yanzu muna ɗariƙar Shehu Tijjani. Sai ka ce Annabi na ɗariƙar Shehu Tijjani, ya ce ai Shehu Tijjani almajirin Manzo Allah ne, shi ma daga Annabin ya koya. Menene ke ɗariƙar Shehu Tijjani? Istighfari ne da salati da la ilaha illallah. Cikin abubuwan nan guda uku, wanne ne Annabi bai yi ba? Wanne ne Alƙur'ani bai ce ayi ba? Amma waɗancan duk da muka faɗa, babu wanda Alƙur'ani ya ce ayi ko ɗaya. So da ka duk wani barazanan sunna sunna, wallahi babu cikakkun 'yan sunna irin 'yan ɗariƙa, wanda ko ba su barazana da cewa sunnan dan neman cin abinci. Ba wani maganan hatsaniya ko wani abu. Za ka zo ka tadda Ahlus sunna su ne mahaddata Alƙur'ani, ko mahaddata Alƙur'ani ba Ahlus sunna ba ne? 'Yan ɗariƙa ba mahaddata Alƙur'ani ne mafi yawancinsu? Hadisan Manzon Allah. Yanzu dan Allah ma sai mutum ya zo ka ce, a ina ka samo hadisi? Ya ce a Buhari. A Buhari, eh, ina ne Annabi ya ce mu duba Buhari mu ɗauki hadisi? Na ji kun yi shiru ko da shi? Ai babu. Babu. Ina Annabi ya san wani Buhari ne? Da bakin ƙala rawi ya ce Buhari na zuwa da Musulmi, wannan ya zo da Idiyagu. Allah ji kan malam. Wannan maganar ko sai da aka kama shi aka kikkife shi. Saboda haka ƴan uwa, wallahi summa tallahi duk barazana ne kawai. Sunna ta kirki ita ce ka tsaya a wannan hanyar ta istighfari da salati da la ilaha illallah. Duk waɗannan abubuwan duk barazanan banza ne. Barazana kawai ake wa mutane, a je a ɗauke su a kai su gurin da ba za su iya fita ba. Duk abubuwan nan da ake duk ɗariƙoƙi ne, ko ɗariƙan Warshu, ko ɗariƙan Ƙalun, ko ɗariƙan Hafs, ko ɗariƙan Buhari, ko ɗariƙan Muslim, ko ɗariƙan Baihaƙi, ko ɗariƙan Nasa'i, ko ɗariƙan Tijjaniya, ko Ƙadiriya, duk ɗaya ne. Hanya ne. Me ɗariƙa? Hanya. Hanya. To idan ka ce hanya, menene Buhari? Hanyar samun hadisi. Muslimu hanyar samun hadisi. Duka hanyoyi ne. Unzilal Qur'anu ala sab'ati ahrufin. An saukar da Alƙur'ani akan harufa guda bakwai. To harufan nan guda bakwai, a cikinsu ne daga bayan bayan baya aka samo irin waɗannan abubuwa. Abubuwa da yawa wanda ake tafka su wanda ba su ma da alaƙa da Manzon Allah. Kasuwanci ne kawai, irin su gasan karatun Alƙur'ani na ƙasa, caca ce. Da ana mana wayo, mu ma mun shigo wannan cacan da mu ake bugawa.
Kuma 'yan ɗariƙa yanzu ke cinyewa. Saboda haka ba wani wayo da wani mutum zai zo ya maka, kana da hankalinka, ya mai da kai kawai baka san abin da kake ba, ya maka rufa-rufa, wai su ne ahalus sunna. To yanzu wani duk hadisan nan akwai inda sabon manzala suke ce nahnu ahlus sunna? Babu ba. Kawai a kirkiro abu dan dai wai wani dan sunna ne, wani dan bid'a ne. Kawai haza halalun wa haza haram, litaftari ala Allahi al-kaziba. Kirkiran abubuwa ne kawai. Saboda haka wallahi yan uwa, mu dage, mu tsaya tsayin daka, mu kalli abubuwan nan da ke tafiya a yanzu. Abinda malaman ɗariƙa suka kafa ya fito ta hanyoyin jijiyoyin 'yan ɗariƙa, aka dage akan wannan abu. Kai, bana na ga munafunci. Allah ka raba mu da munafunci. Haka mutanen nan suka dinga dira a Bauchi, suka dinga ihu a Bauchi, ba su yarda a yi wa Idris komai ba, kuma abin da Idris ya faɗa daidai ne. Wannan ya je, wannan ya je, da wani ɗan iska mai gemu a makogoro.
Amin.
Wanda Abul Fata yake ce mana mai gemu a makogoro, wannan mutum munafiki. Mutumin nan a Bauchi ya dinga maganganu, yana ce bai yarda ba Idris daidai yake. Yanzu jiya kuma sai na ga wani bidiyo ɗinsa yana ce su ba su yarda a ɓata Annabi Muhammadu ba. Su akan Annabi Muhammadu sai a mutu. Ka ɗan iska, bayan ya daɗe da mutuwa shi. Can ya koma ya wannan, nan ya da wannan. Wani irin munafunci ne? Ya kamata mu tsaya mu kalli abubuwan nan. Shi ma Asadu Sunna a Kaduna, sai ga shi ma ya koma, ai mu da kowa ma za mu ɓata inda akan Annabi ne. Ka ji ƙarya. Can kuma sun je sun taru, duk da alhamdulillah a Sheikh Malam Abdul Fatai, Allah ya ƙara maka kusanci.
Amin.
Sheikh Nasiru, Sheikh Ado Musa, Burhanuddin, Imamu Junaidu, Junaidul Khair. Waɗannan Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Dama sun ce shi Idin ne ya fitar da kuɗi ya gayyato su, kuma gashi ya tabbata. Sun zo sun yi aikin kuɗinsu sun koma. So da haka wallahi, wallahi wannan abin da wannan manyan malamai na ɗariƙa suka yi daga Bauchi ya taimaki duniya. Yanzu kowa duniya ya fara farkawa. Ya gano abin da waɗannan mutanen suka yi ba za a ƙyale su ba. A ƙyale mu na gani. A karatun mu jiya na tashi na kira gwamnan Bauchi da na Kano, na yi kira, kuma kiran ta tafi, na ga alamu. Don na comment ɗin da aka yi da abubuwan da aka faɗi, kiran ta yi tasiri. Yanzu ma muna ƙara, wallahi duk wanda ke neman mulki shi ɗore ya riƙe Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk gwamnan da yake son ya rushe, to ya tsani manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya bari a riƙa gaya wa manzon Allah abin da ake so a state ɗin shi, ya gani za a zauna lafiya. Ina tabbatar muku ba duk maganar da su Imam Junaidu suka yi ba, wallahi ban da maganar da suka yi ba, Allah ne san bala'in da yanzu zai baranto mana. To amma maganar da suka yi sai ya tsare mana musiba. To mu ma muna tayawa, muna cewa mun yi tir da wannan abu. Mun yi tir, ba ku yi ba. Allah wadaran masu zagin mu. Ba mu yarda da wannan maganganun ba. So da haka wallahi ƴan uwa mu dage mu tsaya mu riƙe manzo Allah. Dan uwa, wallahi in buƙata kake so ta biya, ka zauna kawai ka riƙa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Dan gajeren nan da kai ɗaya ai maka 10, da kai 100 ai maka 1000, da kai 1000 babu ƙirga. Da kai ɗaya ai maka 10, da kai 10 ai maka 100, da kai 100 ai maka 1000, da kai 1000 za a marka tabo ka tafi ala babu jannati. Waye kaman ka manzon Allah? Muhammadu Rasulullah. So daka duk mu riƙe manzon Allah. Wa qad allazina kazzabu rasuli sayusibu allazina kafaru minhum azabun alim. Laysa ala ru'afai wa ala al maridi harajun wa ala allazina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu Allah wa rasuli. Amma in sun kame bakin su gabarin kwarmata, ma alal muhsinina min sabil, babu hanya ga mutane masu kyautatawa wanda za a kama su da laifi. Wallahu ghafurun, Allah mai gafara ne, Allah kai mana gafara. Allah ka yafe mana. Allah ka ji kanmu. Allah ka gafarta wa magabatanmu alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rahim, Allah mai jin kai, Allah kai mana jin kai.
Amin.
Bi tawsi'ati bi zalika, Allah ka yalwata mana.
Amin.
Allah ka ɗauke mana talaucin da za ta hana mu gunka. Duk masu damuwa Allah ya ɗauke.
Samarin anguwan nan da suke buƙatan addu'a, Ubangiji Allah ka dubi wannan samari. Allah ka dube su alfarman manzon Allah. Allah sun yi furici, duk wanda ya furici kana karɓan shi, Allah ka karɓe su. Allah ka karɓi wanda ya fi su wajen laifuffuka, to su nasu ma ba laifin da zai kai ga a ƙi karɓan su ba ne a fahimta ta. Allah ka karɓe su. Allah ka biya buƙatunsu. Allah ka biya buƙatunsu. Alfarmar Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Alal ladzina idza ma atawka litahmilahum. Kuma ga wannan da suka zo suna neman ka ɗauke su ma haka, ila gazau, zuwa yaƙi, hum sab'atu min al ansari, su bakwai ne cikin mutanen Madina. Sun zo suna kuka suka ce, ya Rasulullahi, ba mu da abin da za mu je yaƙi. Su bakwai ne. Wa yuqalu lahum bukka'una fa min al-Abbas minhum isnaini. Sai Sayyidina Abbas, manzo Allah ya ce, ba ni da abin da zan ɗauke ku. Sai suka juya suna kuka. Sai Abbas ya ce, kai, zan iya ɗaukan biyu cikin ku. Sai suka zaɓa Usman. Sayyidina Usman ya ce, don Allah a bani uku. Biyar ko? Saura nawa? Alal jaishi allazi jahaza, wanda suka yi shi. Wa Aminu bin Umar da Dalar, ya Amin dan Umar ya ce a bani ɗaya. Amru bin Nalar ya ce a bani ɗaya. Kaga duk an ɗauke su. Ya Rasulullahi, da kana nan ba za ka raba ɗaya ba? Ina ce za ka raba ɗaya kai ma. Niyyar mumini ta fi aikinsa. Yanzu muna faɗan wannan, wane ya ɗauki ɗaya, wane ya ɗauki biyu, sai zuciyarka ta ce, ka ina gurin neman ɗauka, sai Allah ya rubuta maka ladan ka ɗauka. Niyyatul mumini ablagu min amali. Ai shi Allah zuciya yake kallo. Zuciya. Ko addu'a ka ce ai mun addu'an kaza, sai Allah ya dubi zuciyarka, da gaske kake yi? In dai da gaske ne, sai ya ce to buƙatan ma ya biya. Qultu, qulta, kace la ajidu ma ahmilukum. Ba zan iya samun abin da zan ɗauke ku akai ba. Tawallau, sai suka koma, wa a'yunuhum, idansu tafidu, tana zubar da hawaye, minad dam haznan, dan baƙin ciki. Ba za su je yaƙi ba. Alla yajiduna ma yunfiquna fi jihad, ba za su samu abin da za su ciyar wajen yaƙi ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Inna radduka ilayya wa ja'iluka minal mursalin. Inna radduka ilayya wa ja'iluka minal mursalin. Inna radduka ilayya wa ja'iluka minal mursalin. Ubangiji, muna roƙonka wannan zama da muka yi tun daga farko zuwa yanzu, Allah ka karɓa. Kurakuran da muka yi cikin wannan zama, Allah ka yafe mana. Wanda muka fara zama da su har zuwa yau ga muna tare, Allah bayinka ne, mun taru ba mu da wani sai kai. Gurin nan kaf Allah kowa yana da buƙata, Allah ka biya masa buƙatarsa. Amma dai duk gurin ba mai buƙata kamar Yusuf, Allah ka biya buƙatun mu. Allah ka biya buƙatun mu. Naka ya kai nawa? Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka sa makomar mu ya zama aljanna. Waɗanda suka ba da wani abu don a yi musu addu'a da na iyayensu, Allah ya ji kan iyayen nasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa makoma ya zama aljanna. Duk wanda ya ba da wani abu don a yi wa iyayensa addu'a, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta wa iyayen nasa, Allah ya biya bukatunsu. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya ji kan mamatanmu gaba ɗayansu. Duk wanda yake da wata damuwa, muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya masa buƙata. Allah ya ɗauke damuwa alfarman manzo Allah. To, wanda yake neman wannan karatu a YouTube, in ya shiga Google zai duba Hubbu Rasulullah. Hubbu Rasulullah duk zai samu karatuttukan da yake buƙata. Idan kana neman karatun rana kaza ga watan kaza, in ka shiga za ka gani. In ka tuno da na rana kaza ga watan kaza an yi bayani kaza, in ka shiga za ka samu. Allah ya sa mu muwafaqa. A Hubbi Rasulullah. A Hubbi Rasulullah. Muna sanarwa su ma wanda suke kallon mu daga nesa suna iya nema a channel ɗin Hubbi Rasulullah. Za su iya samu wannan Hubbi Rasulullah. Babawo su ne suka fara buɗe shi. Babawo namu nan. Babawo Ibrahim. Barakallahu fika, maƙocinka ne ba. Saboda haka su suka buɗe, saboda haka akwai karatuttukan mu na wajen shekara nawa duk yana nan a ciki. Da abin da kake nema za ka iya taɓa sai ka samu.
Duniyar ta taru a hannu ɗaya. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan zama. Marasa lafiyar mu na gida da na asibiti, Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. Wannan ibada da muka zo ƙarshensa, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ba iyakan yin mu kenan ba. Waɗanda suka gabata, Allah ya gafarta musu. Wanda suka ɗora mu a wannan hanya, musamman Malam Babba, Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya sada shi da dukkan alhairan da ake a wannan guri. Alfarmar Annabi Muhammadu. Hajiya da bata da lafiya da sauran marasa lafiya duka, Allah ya ba su lafiya. Alfarmar khairul bariya Maulana Rasulullah. Kuma mu ta haƙuri da junanmu, mu ta haƙuri da abin da aka yi, haƙuri zai zo ƙarshe. Ko me kika yi haƙuri zai wuce. In wani ne ma ya zo yana cin mutunci ka, ka daure. Ko da wani ya zo ya ce kaman ka ai maka kaza, to a nan ma ka tuna kai ba komai ba ne. Ba abin da ke maganin maƙiyi irin kau da kai. Da a ce maƙiyi yana hana abu ya gudana, da manzon Allah wallahi bai iya gudanar da Alƙur'ani ba. Tun da manzon Allah ya bayyana a duniya zuwa yanzu, ba wanda ya kai yawan maƙiyan manzon Allah. To wa ya kai kuma darajarsa? Ba wanda ya kai darajarsa. Saboda haka ba abin da ba su yi ba. Kuma bari ka ji albishirinka, manyan maƙiyan nashi ƴan uwan shi, ƴan uwan shi ne, da babansu da baban manzon Allah ubansu ɗaya, ubansu ɗaya, wallahi duk tushensu ɗaya, da baban wannan da baban, duk gidansu ɗaya. Abdullahi ɗan wane ne babban maƙiyin manzon Allah? Abu Jahal. To in ka zo ka dubi zumuncin da ke tsakanin da manzon Allah, sai abin ya baka takaici. Amma ba wanda ya ƙi sai manzon Allah. To kaga in na gaya maka wannan, ko wani ya ƙi ka a gidanku, sai ga ba komai ba ne. Wanda ya ƙi ka ma an ƙi shi. Saboda haka kuma ka duba yanzu akwai garin da manzon Allah yake so kamar Makka? Amma kaga an kore shi, ya zo bayan gari ma ya kalle ta, ya ce: "Awa mukhrijiyahum, wallahi innaki la ahabbul biladi ilayya." Yanzu mutanen nan sun kore ni kenan, wallahi ba garin da nake so in zauna kamar ki Makka. Yana ji na gani aka kore shi a garin. Allah sai ya ce: "Inna radduka ilayhi wa ja'iluka mene minal mursalin." Zan dawo da kai ciki. Kuma aka dawo da shi ya mallake ta. Yau gashi da shi ake ado a Makka, da shi ake ado a Madina, da shi ake ado a Ɗan Alhaji, da shi ake ado a can da can da can. Ko ina shi ake so. Manzon Allah ɗan Amina ɗan Abdullahi. Saboda haka ƴan uwa, wajibi ne mu tabbatar da mun riƙe soyayyar mu da manzon Allah. Kuma mu riƙa koya ma ƴaƴan mu son manzon Allah. Ina roƙon malamai don Allah a dawo da karatun ishiriniya, Alburda, Hamziya. A riƙa karatun ishiriniya, Alburda, Hamziya. Don Allah, guraren da muke karatun ishiriniya ɗin nan, a riƙa dawowa da Alburda da Hamziya. Wallahi koyo ne da girmama manzon Allah. Da za a ɗaga maka ka ji abubuwan da mai Alburda yake faɗi da kuma darajojin da ya samu, wallahi malam ba za ka so ka ba su ba. Kai, bare ma in ba ku, in ciwo ya gagara, aka yi ta fama, wallahi jiki ya ƙi. To abin da mutum zai sai nemi Alburda, a rubuta ta ƙafa uku, ƙafa ɗaya a wasarce a komai, ƙafa ɗaya kar a wasarce, ƙafa ɗaya ko ɗigo kar a yi. A nemo farar albasa a wanke a zuba, wallahi sai ko mutum zai mutu gobe sai ya warke. Alburda. Amin tazakkur jiranin bizi salami, bazalta dam an jara min muqlatil bidami. Malam Musa na nan ko na ji ya motsa ɗan gini. Ai tana jinin jiki ne, ana taɓa sai ya ji gigi. Saboda da in an yi ishiriniyan za a zo a yi Alburda, za a zo a yi Hamziya. Saboda haka don Allah mu miƙe mu ta yin waɗannan talifofi domin ƴaƴayenmu su rayu da soyayyar manzon Allah. Duk abin da za ka yi ka rayu da soyayyar manzon Allah, to ka gama arziki. Allah ya sa mu muwafaqa, Allah ya sa mu cika da imani. Akwai ƴan tambayoyi ne? Nafila raka'a 10, sallama biyar ko? Ina ga tun jiya na faɗe ta. To, kun ce eh ko? To na raka'a 10, a'a, raka'a 10 sallama biyar. Fatiha mene? Ashe suna riƙe da ita. Kai auta? Inna Fatiha, inna anzalnahu uku uku. In an yi sallama wuridi. To, wanda sun riƙe. Wuridi ya Fattahu, ya Fattahu. Raka'a 10, sallama biyar, Fatiha, inna anzalnahu uku, wuridi ya Fattahu 100. Na'am. Wai a cire zakatul fitr kafin a aje azumi? Kwarai kuwa, bi yaumin ay yaumaini. Za ka iya kwana 2 Kafin a aji azumi za ka iya zakatul fitrinka. Kaman yau za ka iya yi, kaman gobe duk za ka iya yi. Amma idan ka bari sai da aka dawo idi ka cire, sunan shi sadaka. Yi kafin a je idi ake yi. Idan sai da ka dawo ka cire, sunan shi sadaka. Bai kai ladan kafin a je ba.
Saka.
Eh, ina gana daɗe, ya kamata da tuni ma ina ta wannan.
Ƙarin bayani a kan nan. Mutum ne bai samu daman yi ba bara. Sai kuma bana ya samu dama zai yi. Zai iya yi da na bara?
Ya riga ya wuce. Ya riga na bara ya riga ya wuce. In dai har da gaske ne Allah ne bai baka ba, to ba zai kama ka da lada ba. In kuma wata buƙata ne ka murguɗa ɗan abun fidda kan wajenta, to kaga azumin ka ta murguɗe. A daure a yi fidda kai, a daure a yi fidda kai. Allah ya ba mu ikon yi. Alfarman manzon Allah. Ko wani tambaya?
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am.
Mai tambaya yana cewa bayan ya gama sahur ne, an kira assalatu, to sai alƙalamin shi ya miƙe ya fitar da maziyi. Ya azumin yake?
Alƙalamin rubutu ko na wai ba a wai mutum bayan ya gama sahur ko? To abin da ban gane ba, alfijir ya keto ko bai keto ba? Domin ana gama sahurun lokaci a ɗan kai lokaci alfijir bai keto ba. In irin wannan gaban ne ko me ma ya fita babu damuwa, kawai je ya wankansa. Ya zan ko bayan ketowar alfijir ne sai ya duba, in maziyi ne babu komai, in maniyi ne zai yi ƙara'i, babu kafara.
Mutum ne yana da kayan shago, to ya isa zakka, kuma shagon nashi bai kai kimanin 330,000. To zai cire zakkan shi ne ko ko yaya?
Kayan shago ko 100,000 ka shekara da shi, ka daina bin mutanen bariki, su suna da kuɗi. Ko 100,000 ne ka sata 40 ka ɗau kashi ɗaya ka ba waɗansu, ba za su amfana ba. So da ka balle 300,000 kai malam, 300,000 aka kasa 40, ai za a ɗan samu ne abu. Ko? So da ka kaga 1,025,000 ne, shi zakan kuɗi sauƙi ke gare. Wanda duk bai ba uban shi zai ci wallahi, don ba a matsa mar ba. To ai ba takura shi ba, kana da miliyan 1 kawai 25,000. 25 fa kawai za ka cire. Amma duk da haka wallahi malam, akwai wanda a banan nan na ji ya cire miliyan 170. Wallahi miliyan 170 ya cire. Kuma ya danka wani malami shi kaɗai dan bala'i. Wato wannan magana ba sabon magana ba ne Alhaji Abba. Amma magana ne da kulli ya kamata mu riƙa nanatawa. Akwai wanda yake cewa in an yi rasuwa zaman uku, zaman bakwai, zaman 40 duk bai da dalili. Shine bai samu dalilin zuwan shi duniya ba. Shine aka rasa dalilin zuwan shi duniya. Akwai abubuwa da yawa in ka zo kana nema musu dalili, to garin cikiyo dalilin su kai kuma zai rasa dalilin ka. Naka dalilin na rayuwa. Idan mutum ya ce waɗannan zaman duka ba su da dalili, to rashin yin ne yake da dalili? A ina ne aka ce kar a yi? Ba inda aka ce kar a yi. In kuma akwai inda aka ce kar a yi, to a nuna mana. So da haka duk masu ƙirƙiro wannan gani suke ‘yan uwansu da iyayensu ba su da wani amfani a gunsu. Shi yasa ba sa son su zama. So da haka wannan zama yana da dalili. Yanzu su mutanen bariki galibi sun mai da zaman kwana uku, saboda suna da sana'o'i, suna da ayyukan gwamnati, shiga banki, a ma'aikatun local ko ai ganin suna da wani abu ne na kasuwanci yasa suka mai da zaman daga uku kawai sun tashi. Daga uku za ka ko ɗaiɗai ne matsayin mutum a bariki wanda daga uku za ka samu wani Najeriya wani abu. Kowa ya watsi ya tafi. Wallahi wannan dan ma tambayar ta zuwa ƙarshe ne, akwai daliloli masu yawa. Akwai daliloli ingantattu na yin zama. So da haka wannan zama zama ne mai alheri, rashin yin bala'i ne. Allah ya kiyaye. Waye magana ta can? Eh? To yau yayi.
Wannan tambayar ba da wannan malamin ya yi tana ciki ma.
To.
Kuma sai ta ƙarshe. Me hukuncin mutumin da za Gaya mishi gaskiya na game da al'amarin Allah, ya ringa juya al'amarin ya mai irin
Wai menene hukuncin mutumin da kai tsakani da Allah ka zauna kana kuma gaya mishi gaskiya ne, amma daga ƙarshe shi sai mai da abun musu da jayayya? Wannan mutum maƙiyin gaskiya, maƙiyin annabi. Domin duk wanda za a gaya wa gaskiya ya ƙi, ƙarshe zai ɓata. Domin daga ƙin gaskiya, Allah ka raba mu da ɓata. Wanda ba ya san a gaya masa gaskiya ba mutumin kirki ba ne. Ya kamata in aka, ai wanda ya gaya maka gaskiya masoyinka ne. Ba masoyinka irin wanda zai ce ka bari. Wa sadiquka man kazzabaka la man saddaqaka. Masoyinka wanda zai ce wani baka yi daidai kaza ba, ka gyara. Kar ka taɓa jin haushin mutumin da ya zo yi maka nasiha. Allah ya sa mu muwafaqa. Sai mene?
Sai wanda ya je rubutuwa.
To in ya same mutum. Yawwa. Allah ya sa annabi cece mu.
Na'am.
Dan tsaya, kar bari mu haɗa uwa tuku.
Mijinta baya nan malam. A watan azumin nan. To, ta kwana ce a cikin dare kuma sai ta yi mafarki da mijin. Shi ne kuma ta tashi jikinta ba komai, wai ko za ta wanka ne ko kuwa?
Wai mace ne mijinta baya nan sai ta yi mafarkin kamar mijin na saduwa da ita, haka ne?
Eh.
To kuma da ta tashi bata ga wani alaman wani abu na alamun wani abu ya fita a jikinta ba. Za ta yi wanka ko ba za ta yi ba? Ba a wanka sai wani abu ya fito. In mani ya fita ne ake wanka. Na'am.
Yawwa, wai mutumin da aka haɗa uba da shi, kuka haɗa uba da shi.
Ya canza.
Wai za ka iya auren jikarsa?
Mutum ne wanda kuke da kai da shi ubanku ɗaya, da kai da shi uba ɗaya. To sai ya haifi ya. An gane ko? Tunda ubanku ɗaya ne, wannan 'yan ina ganin 'yarka ce. Sai 'yar ta haifi jika, ina ganin jikar ka ne. Sai ka ga ta ɗan juya kake sha'awa. Sai ka fara auren uwarta.
Kamar na tambaya.
Saurara ta. Kun ga wannan tambayan da ya yi? An yi wannan auren a nan gari. Kamar shekara 2 ne. Nan garin aka zo daga Ikara aka ɗaura auren. Daga baya na bibiyi auren na ta rigima a kai. Wani malami a can da yake ya ji sunana Yusuf, sai ya ce to bari ya zo ya tattaka ni ya tafi. Ya zo zauren Sarki Abubakar, ya kira muka zo muka yi zama. Sai ya ce ai babu inda Alƙur'ani ya hana. Na ce akramakallahu. Ai da ganin kama da ce Alƙur'ani ne, ya ce cif cif. Sarki Abubakar da yake sakatare ne ya ce ayya.
Ya zo hannu.
Sai ya ce malam, wai ka san wanda kake magana da shi? Ya ce kowaye.
Kawai.
Sannan sai aka ɗauko mutanen da aka hana a auri. Abin da wala tankihu ma nakaha aba'ukum kaza kaza, aka ɗauko dai waɗannan, baka auren kaza, baka auren kaza. Ina zaune yana ta in ya faɗa sai ya ce akramakallah, yi mana bayanin. Sai ya bayani, ya bayani, sai ya ce to ƙara gaba, yi mana bayanin nan. Sai ya bayani, da aka je wannan gaba sai ya shiru. Sai ya ce aka yi bayani mana ba.
Yawwa.
Ai cif cif take ko? Ya ce cif cif. Na ce to amma wajen fassara ne baka yi ba. Idan ma Qur'ani cif cif a Ɗanladi ko ka zo da ita cif cif a nan garin za mu gyara ba. In dai Ɗanladi ne ka kiyaye wannan garin. Shin ka kusan Ɗanladi? To daga nan fa ni ma sai na hau doki na. Ce yi bayanin gashi gashi, sai ya ce wallahi auren haramun. Amma akramakallahu, na ce ni ɗin kuma? Yanzu na ce, ya ce a dai yafe mishi. To Allah a yafe mishi. To wani can mutumin yamma da Ikara ne, shi da aka zo ya leƙo sai ya koma waje. Ya ce wancan duk yanda aka yi akwai sanayya. To da aka dawo wajen an fara akramakallah sai ya shigo ya cire hula ya gaishe ni. Sai wancan ɗin ya ce, Malam Inuwa, don ubanka ka san malam.
Allah ƙara lafiya.
Ya ce mun Malam Aliyu Attahir da liman sun ce a gaishe ka. Na ce ai na Malam Aliyu Attahir waya. Na ce mishi ya nemi wanda suka yi auren. Sai mutumin ya ce wallahi Malam Aliyu Attahir ya ce mun an yi mar waya, ce ni na mar waya. Na ce a gaya masa auren wannan haramun. A raba shi. Ya ce to, a ɗaukar da yanzu dai a yafe mana. Mutumin na ya riga ya kwanta da yarinyar. Na ce to Allah ya kyauta. Yanzu Tunda malamai ne suka jaza mishi, duk zunubin da ya ɗauka yana kan wanda suka ɗaura aure da wanda suka karɓi aure. Sai ɗaya daga cikin masu ɗaura aure a nan da ya ce ban da ni. Ya ce akaramakalla, ban da kai. Dan dai a zauna lafiya. Na ce ban da kai. Ya ce domin ai ni ba abun bayani ba. Na ce akaramakalla, ka bai shi ba, ai sun ba inna alaina bayanu. Sai ya ce a'a malam, mun maka sai rigima zai barki. Sarki ya ce ma akaramakalla, tashi ka tafi, ni akwai abin da zan yi. Ai bai ƙyale su ba sai da ya musu kaca-kaca. Ka san duk mai mulki da bai iya zara ido ya ja ya wuta ba ko gaban waye ba, ba mai mulki ba. Ne ya ce ai maza maza a raba auren, a dawo da yarinyar, a san yadda za a yi. To kafin ma su je nan take suka yi waya aka raba auren. Wannan auren mutane suna sha'awar shi, ni ban san dalili ba. Bayan ga yara 'yan mata suna ta neman mazajen aure. Dole sai ka je ka kwakuli wani gaba, ko kila ana hangen wani ɗan abu ne a hannun wani cikin 'yan uwa, ake neman a makalkala a ce ni ɗan uwanka ne a samu. Wannan auren dai ba nan ba, wallahi ba nan. Waye a nan?
Ni ne malam. Ya ce wasu sahabbai ne manzo Allah ya aure ƴaƴansu daga ciki?
Ya auri ɗiyar Abubakar Siddiqu. Na faro ta kan ƙaramar, Nana Aisha. Allah ya ƙara mata girma. Ya aure ta ba ta wuce shekara 6 ba. Ta tare gidansa shekara 9. Ya bar duniya tana da shekara 18. Ta haddace hadisai 2218 aka kowanne za ta zauna za ta kawo maka shi tas bayan haddan Alƙur'ani. Ya auri Hafsa, 'yar Sayyidina Umar, ita ne kusan matarsa ta uku. Ya aure ta tana da shekaru 65. Waɗannan su ne sahabban shi wanda ya auri 'ya'yayensu. Ina fatan an fahimta. Shi kuma Sayyidina Umar ya auri jikar manzon Allah, diyar Zainab, ya aure ta. Ita ma can ƙarke-ƙarke ne, har ma wasu abubuwa na ban mamaki suka yi ta faruwa, babu dai lokaci. Waɗannan su. Na
Allah ya saka.
Ƙarsa. To, za a kafirce ta ne?
Wai mutum ne ya mafarki da Annabi, ya gaya wa wani masoyi, shi masoyinsa ne. Yaya wannan mafarkin?
To, rubutu ne kan bai rubutu ba. Mutum ne mafarki da Annabi Muhammadu, sai ya gaya wa masoyin shi ne ko ya gaya wa Annabi?
Ya gaya wa wani shi masoyin shi ne.
To, mai wasiƙan nan yana ji ya ɗan ƙyanƙyashe mana. Dan bata rubutu ba dai gaskiya. Ai, tsaya nan kawai ka je mota. Mota kawai kowa yi.
Kana ji, mutum ne wai ya mafarki ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A mafarkin sai ya ga wani bawan Allah, sai ya nuna mar, ma'ana dai ni ne. Sai ya ce wannan ka gaya mana haƙiƙanin wannan masoyi. Ka gaya mai ni masoyinsa ne.
Kenan a mafarkin.
A mafarkin.
Kaga fuska biyu. Na farko kaga Annabi.
Ya gani, eh.
Kaga Annabi tukuna, a afwan. Kaga Annabi. Sai kuma ga wani wanda yake jaddada cewa kai masoyin Annabi.
Masoyin Annabi.
Na.
Sannan kuma ɗazu da rana ina baccin sai na mafarki na zo ina karanta ma tambaya cewa ga shi wane ya ce ya ganni da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙanin ni masoyinsa. Baka ji ba. Sai ka ƙara cewa
Gashi kuwa?
Sai da na zo har jikin kunnen ka nake
Ka ji kuwa, a yanzu ma ba har kunne na kama. So, a taƙaice dai, shi mafarkin ganin manzon Allah, in dai an gan shi, duk abin da ya biyo baya yana ƙara ƙarfafa cewa shi ɗin ne. Mafarki ne mai kyau. Abin da za ka yi shi ne ka ƙara yawaita salati ga Annabi Muhammad. Ƙara yawaita gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salatoci, kuma ka riƙa ƙoƙari kana yin salatar tasbihi, kana haɗawa da salatar Annabi a ƙarshe. Wannan zai ƙara ƙarfafa gwiwanka wajen samun irin wannan damar. Kuma duk abin da ka san saƙon Allah ne, kai ƙoƙari ka kauce mishi. Saboda wannan hanyar ta buɗa maka samun kusanci ne zuwa ga Allah. Kana da wani abu ne a taƙaice? To da gudu gudu za mu tashi.
Wani ne ya yi mafarki kuma yake ce da ni ya yi mafarki na zo ina ce mai na ga manzon Allah. Taƙaice dai mafarkin kusan kala uku irin wannan yana ana gaya mutum ya zo ce.
Shi yana mafarki ne wa zai zo ya ce ka zo kana gaya mun ka ga manzon Allah. Shi kai yake gani kana gaya masa cewa ka ga manzon Allah. To ka ƙara ƙoƙari. Ma'ana kamar yana faɗakar da kai ne irin hidimar da kake, akwai ƙila wani adadi na salati da kake yi. To in ka yanke shi ne ake tunatar da kai ka ci gaba. Saura kiris za ka faɗa cikin akurkin ka. Allah ya sa mu muwafaƙa, Allah ya gafarta mana, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana zunubanmu. To daga kai dai za mu rufe. Mu je.
Kamar kekunan ɗinki haka ko mashin abin acaɓa haka. Kuma idan sun shekara ana iya cire wani zakka?
A ba a ba da zakka a keken ɗinki da mashin da duk kayan da ake ɗan neman abun sana'a da shi. Amma misali yanzu da kana da keken ɗinkin sun kai kamar guda 10, ana maka ɗinki da su, ana baka kuɗi. To idan kuɗin ya taru aka shekara za ka zakace. In ka zo zakacewa sai ka haɗa ka kiyasin kekunan ɗinkin ka zakace, kamar kayan shago. Kana da kayanka a shago a tare, kana saya, kana shigarwa, kana fitarwa. To in shekara ya yi sai ka kai lokacin da za ka ƙirga kuɗin hannunka, sai ka bi man shafa wannan kaza ne ka rubuta, wannan mashin kaza ne, wannan katin ma da na sayo na kaza ne, sai ka tattare, sai ka haɗa da kuɗin hannunka sai ka zakace. Wallahu a'lam. Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya gafarta mana.
Malam, ina da tambaya guda ɗaya.
Ai, to.
A yi haƙuri, malam.
Na.
Kamar mutum, malam, ya
Mai anguwa ne? Ai dole ma.
Malam, kamar mutum ya suma ya farfaɗo. Idan ya farfaɗo, azumin shi tana nan ko kuwa?
Dukan shi aka yi ko wuya ne?
A wuya ne.
Sallallahu ala Muhammad. Wato mai Alari, Ishimawi da sauran ƙananan littattafanmu sun faɗi al'igima'u, maganar somewa. Idan mutum yana azumi sai ya some, da ya some kila ko an ɗan zuzzuba mishi ruwa ma ko wani dai yanayi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sai ya farfaɗo. To ana lura da tsawon lokacin da ya suma da kuma lokacin da ya farfaɗo da kuma menene ya faru. Dan kaga kaman hankalin shi ya fita a jikin shi. To idan bai ɗauki tsawon lokaci ba, azumin shi bai ɓaci ba. Idan ya ɗau tsawon lokaci, kila ma har an zuba mar wani abu a baki ko ta wani guri, azumin shi ya ɓaci. Abin da ke ɓata suma ke ɓata da wuri, sallah. Idan kana sallah sai ka some, hankalinka ya fita, ko da tsakanin sakan 2, 3 ne, sallan ta ɓaci. Don ba hankalinka ya riga ya fita a jikinka. Amma azumi ana ɗan ɗaukan gaba da lokaci sannan a ga me zai iya yiwuwa. Idan ka farfaɗo har za ka iya ci gaba da azumin, za ka iya ci gaba. Amma fa kun sani Allah bai taɓa kuntata mana ba. Tunda da wahala har ka kai ga suma, a ɗan nemo ruwan sanyi mana. Kaga za a ɗan fi samun ƙarfin gwiwa. Babu damuwa. Wallahu a'lam. A dai ba wai za ka yi mun kuma ka sa ni a lungu ba, ai na faɗa. Ni dai na ce 'yan mintoci. Yawwa, Allah ya sa mu muwafaka. Wallahi ko da zai kai awa 1 ne, in dai ya dawo cikin hayyacinsa kuma wani abu bai shiga bakinsa ba, azumin shi ba zai lalace ba. Kawai za a kalli in ba zai iya ba ne ya bari. In zai iya ya ci gaba. Amma ita sallah kuma ko sakan 1 ne hankalinka ya fita sai ya dawo, sallan ta ɓaci, sai ka faɗe ta. Saboda ita ana son ko ka zama kana cikin faɗaka ne. Allah ya sa mu muwafaka. Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan mamatanmu. Duk masu bukatun addu'a Allah ya biya bukatunsu. Wanda suka yi hidiman injin nan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi. Abba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan magabata. Duk mutanen unguwan nan Allah ya kara muku albarka. Allah ya biya bukatun kowa. Allah ya biya bukatun kowa alfarman manzon Allah. Na? To, Allah.
Ya biya bukatun mutanen unguwar nan. Allah ya biya bukatun mutanen garin nan. Allah ya biya bukatun mutanen local government nan. Allah ya biya bukatun mutanen Kaduna State. Allah ya biya bukatun musulmi mutanen Najeriya. Kowannen mu da muke wannan wuri, Allah ka dube mu, Allah ka yafe mana. Allah, duk wanda ya zo gurin nan yana da bukatu, Allah kar ya tashi, Allah ka biya bukatunsa. Allah ka biya bukatunsa. Albarkar Fatiha ma salatul Fatiha. Ya Rabbi, in azama dhunubana kasratan qad alimna bi anna fawqa azam.
Amin.
In kana la yarjuka illa muhsin.
Amin.
يدور المجرم.
Amin.
أدعوك ربي كما أمرت تضرعا ويا رب من لا يرموني. ما لي إليك وسيلتي إلا رجاء جميل ذنبي ثم إني مسلم. يا ربي إن عظم ذنوبنا كثرة ولقد علمنا بأننا فوق أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو وجه المجرم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا وإذا أردت يطيب من لا يرام. ما لي إليك وسيلتي إلا رجاء جميل ذنبي ثم إني مسلم. اللهم عليك معولي.
آمين.
وعليك ملاذي.
آمين.
وإليك التجائي.
آمين.
وعليك توكلي.
آمين.
وبك ثقتي.
آمين.
وعلى حولك وقوتك اعتمادي. في جميع مجاري أحكامك رباني. وفي جميع ذرياتك وليتك في كل شيء. وعدم اعتماد كل شيء دقة وجد علمك وقالك تعالى تنصرني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. محمد رسول الله.